Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ido a Duhu, kashi na uku. Wallahi ni na rasa me yaran nan ya tare wa mutane. Duka daga Faruk ɗin guda nawa yake da za a tasa shi a gaba haka? Ka zo ba bincike kuma ka rufe sa da faɗa. Yau kika haife sa, Maryam, nace yau kika haife sa. Wannan wace irin tarbiyya ce yake dora yaran ki akai? Shikenan yayi laifi ba za a faɗa masa ba? A gaban ki ina yi masa magana ya tashi yayi tafiyarsa. Gaba ɗaya kin ɓata yaro da sunan soyayya, sai abin da ya ga dama yake yi. To ba ku isa ba daga ki hashi wallahi. Ba zai yi riƙa ɗauko min magana ba a gari. Kina kallo baya da abokanai sai mata, amma kullum faɗa kike yi ƙawayensa ne abokan karatunsa. To na gaji. Idan ba zai yi karatu ba aure yake so, ya fitar da mata ne masa aure na huta. Yadda mam daga ran daɗi ya ɓaci yana ta faɗa, ya saka ta yin shiru har ya gama sannan ta ce, "Ka yi haƙuri. Amma dan Allah kana bincike idan aka faɗa maka abu a kansa. Gaba ɗaya abin nan na tambaye sa ya faɗa min ba haka ya faru ba. Shi wancan ɗin shi ya fara shiga harkarsa." Wani dogon tsaki daɗi ya jajin abin da take faɗa haɗe da miƙewa ya bar falon. Bai san har sai yaushe za ta fara yadda da kuskuren Umar ba. Ko so dubu ya laifi, ita ma sai ta kare sa so dubu. Sashen sai nufa, ita kuma mami ta nufi na Umar Faruk da abincinsa da ta jere masa akan tire. Ko da ta shiga yana wanka bai fito ba. Ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗauke masa kayan da ya cire da ya watsa a nan falo. Ta gyara sannan ta fice daga ɗakin. Ta san tunda har ya shiga wanka to ya haƙura. Hakan ya sama mata nutsuwa a zuciya, tare da bata tabbacin ya sako daga dokin fushin da ya hau. A can ɓangaren Yano Aim kuma, suna isa gida sashen sai nufa, ya shiga toilet ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Yunwa yake ji sosai, don haka yana ganin feshe jikinsa da turare ya nufi falo. Kana kallon sa ka san babu walwala a tattare da shi. A gefe ɗaya kuma bakinsa ya ɗan kumbura inda ya fashe. Fuskar sama da ta ja har yanzu bata koma normal ba saboda hasken da yake da shi. Iyayensa ya tadda zaune a saman dining tare da Nu'aima da ita ma har ta watsa ruwa ta fito, shi kaɗai ake jira. Wajen ya ƙarasa ya jawo kujera ya zauna ba tare da ya kalli ɗaya daga cikinsu ba, ya ce, "Ummi, barka da maraice. Abba, ina wuni?" Tare suka amsa masa da lafiya ƙalau kafin abban nasa da tun da ya doso wajensa yake kallonsa. Ya ce, "Nu'aim, me ji maka ciwo a baki ne? Me yasa fuskar ka haka?" Ba tare da Nu'aim ya dago bai ce, "Ba komai, Abba." Ummi ce ta sa hannu ta dago fuskarsa, idanuwan ta suka sauka a gefen da bakinsa ya dan taso. Ta ce, "Ƙarya kake yi, Nu'aim, akwai abin da kake ɓoye mana. Me ya fasa maka baki haka?" Ya Nu'aim da har ya zuba abincinsa ya so maci ya ce, "Ummi, ba komai na ce." "Idan haka ne, aka yi na ga fuskar ka haka? Ka fara ɓoye mana abu ko?" "Abba, mun ɗan yi faɗa ne da wani yaro. Shine har ya fasa glass ɗin motar Nu'aima." "What?" Daga Ummi har Abba suka faɗa a tare. Abba yana miƙewa tare da dukan dining table ɗin da ke gabansa kafin ya ci gaba da cewa, "Kaga matsalar ƙasar nan ko? Shi ya saka bana son zaman ka a nan kana mingling da yaran talakawa da ba sa martaba komai balle daraja sa. Ya fasa mata glass ɗin mota sannan kai ma ya fasa maka fuska? To kai me kai masa ne?" Nu'aimi ya shiru bai ce komai ba. Ya ci gaba da cin abincinsa. Nu'aima ce daga ɗaya ta tattara hankalinta ga abincin da take ci ta ce, "Abba, shi ma ya fasa masa baki, amma laifin ya Nu'aim ne. Sai da na ce ya ƙyale sa kada ya biye masa amma ya ki." "Ki dalla rufe mana baki, shashashen yarinya." Ummi dai saurin katse Nu'aima tana ci gaba da cewa, "So yake ya zama sakare kamar ke?" Abba da takeici ya gama rufewa ya ce, "Faɗa min wani yaro ne shi. Na rantse idan na gano kowa ya ubansa sai ya biya kuɗin wancan glass ɗin motar da ya fasa. Kai kuma ka haɗa kayanka gobe ka koma wajen aikinka. Dan ban gama amfanin zuwan nan naka ba." "Abba, sai zuwa jibi zan wuce." Ya Nu'aim ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa hankalinsa kwance. Ummi ta ɗago ta kalle sa ta ce, "Ai da gobe da jibi duk ɗaya ne, kawai ka koma hankalinmu zai fi kwanciya. Apartment muna nan zuwa idan suna im sun kammala exam." "Amma Ummi, ban gama abin da nake son yi ba." "Shikenan dan wannan abin ya faru da sai ku bi ku tayar da hankalinku?" "Gaskiyar Nu'aimu ne, laifi na ne, da ban biye masa ba da hakan ba ta faru ba. Please, Ummi." "Abba, dan Allah ku ba wannan zancen, zuwa jibi zan koma kamar yadda na tsara." Yana gama magana ya ture abincin gaban sa ya miƙe ya bar wajen. Da kallo duka suka bisa cike da mamaki kafin Abba ya kalli Nu'aima ya ce, "Ke dan gidan waye suka yi faɗa da shi?" "Ban sani ba, Abba," Nu'aima ta faɗa. Dan ita kan ba za ta iya faɗa ko waye ba. Ummi ta maka mata harara haɗe da cewa, "Baki sani ba, halama ba dan makarantar ku ba ne." Nu'aima ta langwabe kai tare da kallon Ummi sanan ta ce, "Yanzu Ummi shikenan duk wanda yake cikin makarantar dole sai na san shi? Please ku bar maganan nan kamar yadda ya ce." "An ki a bari, sha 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 da bata san ciwon kanta ba. Wallahi kika kuskura na ga hannunki a key ɗin motata sai na saba miki." Ta ƙare zancen a ɗan hasale. Tare da miƙewa ta bar wajen ita ma ta koma falo.
Abba ma bai iya cin abincin ba, ya tashi ya fice daga gidan, saboda dama cikin shiri yake zai fita. Nu'aima ma miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta, tana shiga ta tadda wayar tana ƙara. Da sauri ta ƙarasa inda take ajiye a gefen bedside. Ta ɗauka ta ɗaga tana zaunawa a bakin gado. "Hello bestie, ya kike?" Ta faɗa bayan ta kai wayar kunnenta. Janam da ke kwance a saman katifar ɗakinta, irin ƙatuwan nan da inches ɗinta zai kai girman gado. Ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, "Alhamdulillah. Ina kika shige, Aima? Ina ta kiran ki baki ɗaga ba. Wallahi na ɗauka wani abin da ya faru da na ji shiru baki ɗaga ba. Ya jikin yayin Nu'aim?" "Ya ji sauƙi. Ina sa ran ma ya fita. Dan yanzu Abba suka gama faɗa da shi wai ya koma gobe. In ce dai ba saboda abin da ya faru ba ne. Kusan haka dai, bestie. Kin san shi Abba ya fi son zaman ya Nu'aim a can ƙasar UK. Shi ne fa da ya ji abin da ya faru shi da Ummi suka ce lalle sai ya koma gobe. Amma dai na ji kamar ya ce ba zai koma gobe ba sai jibi. Allah ya kyauta, bestie. Ai abin ne bai yi daɗi ba. Shi saka je gaba na shiga sha'anin Umar Faruk. In fact ma ni na tsane sa wallahi. To fa, da yi miki me? Ni fa mamaki kike bani, Janab. Ban taɓa ganin Umar Faruk ya shiga harkar wani ba tun da muke makarantar nan. Kawai dai idan mutum ya shiga harkarsa ne ba zai sha da daɗi ba. Kuma ban ga laifinsa ba. Saboda ko ke ce ba za ki lamunci a riƙa shiga gonarki haka kurin ba. Dole za ki ɗauki mataki." Na taɓe baki. Dan na kwana da sanin ƙawarta ta faɗa soyayyarsa. Cikin rashin gamsuwa da kalamanta na ce, "Wannan duka ba zai zama hujjar wulaƙanta ɗan adam ba. Ai abin nasa ne idan kika lura, bestie, yayi yawa wallahi. Kai kenan baƙin rai da cin zarafin jama'a, ga baƙar zuciya da mugun ɗabi'a zama cikin 'yan mata, sai ka ce ɗan kin ga ya isa haka. Wannan rayuwarsa ce fa duka. Ina kawai mu bar zancen nan, ba na son yi da mutum." Na'ima ta ƙare zancen kamar ta ɗan ji haushi. Na saki dariya haɗe da cewa, "Ba wani yi da mutum. Kawai dai kice ba kya son gaskiya. Na ji ɗin. Ya mama take?" "Tana lafiya. Ina Nihila mutuniyar?" Na'ima ta amsa min da tunda muka dawo ban saka ta a idanuwa na ba. Ta ya zaki saka ta kina cin zalunta? Gobe ƙarfe nawa za mu fita? "Ƙarfe 7." Na'ima ta faɗa. Zaro idanuwa ne haɗe da cewa, "Lokacin ko bacci ban tashi ba. 8 fa za mu yi lecture. Idan ban ce miki haka ba za ki fito da wuri ba sai kin sa min makara. Yau ma ba dan Allah ya taimaka malamin bai shigo kan lokaci ba, da tsafkin ja ya hana mu shiga." A'a fa. Yau ba laifi na kaɗai ba ne, har da na yayi Nu'aim, na faɗa ina dariya. Dan dama na san za ta yi wannan ƙorafin. To shikenan, zan faɗa masa ko me kika ce. Fira sosai muka yi da ita kafin muka yi sallama jin an kira sallar magariba. Tashi ne na shiga toilet na ɗauro alwala ne sallah, sannan na fita zuwa ɗakin mama. Samu ne tana kicin tana aiki, na karɓar mata ina cewa, "Sannu mama. Tun da nake son zuwa na riƙa miki aiki na tsaya yin waya da Nu'aima." In jin dai tana lafiya. "Lafiya ƙalau. Gobe 8 muke da lecture mama, insha Allah tun 7:30 zan fita." "Ba laifi. Sai ki samu wani abin da zaki haɗa ki tafi da shi, tunda na san ba tsayawa zaki na gama breakfast ba. Akwai wrap ɗin samosa a fridge da na haɗa mai yayin ki ɗazu. Ki ɗauka ki haɗa, gobe idan kika tashi warming ɗinta kawai zaki." Na amsa wa mama da to. Ina ƙarasa kwashe tuwon da na isko tana tuƙawa. Bayan na kammala na kwashi kayan abincin na kai kan dining na jere. Sannan na koma kicin na soma haɗin samosa ɗin don akwai komai a ƙasa. Mama kuma ta shiga wanka. Ina kammalawa na saka ta cikin fridge na gyara kicin ɗin tsaf. Sannan na dawo falo na zauna ina latsa wayata kafin mama ta fito. Ya Jamil ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Na amsa ina ajiye wayata gefe, haɗe da miƙewa ina karɓar ledar da ya shigo da ita a hannunsa. Ina yi masa sannu da zuwa. Murmushi ya saki yana cewa, "Barka da hutawa, auta." Don wata rana haka yake kira na, kasancewa daga ni sai shi Allah ya bawa iyayenmu. Mahaifinmu kuma ya rasu bayan na kammala secondary, lokacin kuma ya Jamil na wajen bautar ƙasarsa. Mutuwar mahaifinmu ta haifar da abubuwa da dama na kewa da kaɗaici a tare da mu. Sai dai bata canza kyakkyawar kulawar da muke samu a wajensa ba lokacin da yana raye. Kasancewa babu abin da muka nema muka rasa daga wajen yaya Jamil. Tsaye yake sosai akan mu ni da mahaifiyata. Duk wani abu na jin daɗi yana yi mana daidai ƙarfinsa. Baya taɓa bari mu gani ga wani mai sha'awa ba tare da mu ma mun mallaki abin ba. Kama daga kan ci, abin sha da kuma suturar sawa. Don yana gama bautar ƙasarsa a ma'aikatar da aka tura sa. Allah ya dubi maraicin mu suka ɗauke sa aiki. Shi ya sama mun gurbin karatun gaba da sakandare mai kyau, kuma yake biya mini tare da ɗauke duk wasu larurori na makaranta. So ɗaya bai taɓa gajiyawa ba wajen bani kuɗin transport da sauransu. Har Allah ya hore masa abin hawa. Lokacin ne kuma bestie ta fara kaina da ɗauko ni, kasancewa ajin mu ɗaya kuma unguwar mu ɗaya. Ko kaɗan bai san alaƙar mu da ita, kasancewar ta 'yar gidan masu kuɗi. A cewarsa baya son wata rana ta yi min gori ko ta yi wani abin da zai zubar min da mutunci na, don ba zai lamunta ba.
Ya so hana ni tafiya school tare da ita a motarta. Ya ce shi da kansa zai riƙa kai ni kuma ya ɗauko ni. Amma mama ta ce ya ƙyale ni. Kamar rage masa aiki ne tunda shi ma aiki ya yi masa yawa. Ba zaune yake ba. Babu yanda ya iya, dole ya haƙura ya banni tare da jamin kunne akan da dai rage shige musu. Ni ko a nawa tunanin ba wani abu ba ne. Dan tun muna ƙanana tare muke da bestie. Iyayenta sun san gidanmu, ni ma iyayena sun san gidansu. Sai dai ba kamar yanzu ba da shakuwar mu ta yi yawa. Turo baki ne jin abin da ya faɗa, ina buɗe ledar da na karɓa a hannunsa, haɗe da cewa, "Ni dai ya Jamil, ka daina ce min auta. Allah da baba na da rai, ka san na isa mama ta haifa min ƙane ko ƙanwa." To ai dai ba a haifa miki din ba yanzu, sai ki haƙuri. Ko baba na da rai, tunda aka zo wannan lokacin ba lallai a haifi wani ba. Don haka sai ki haƙura tunda ke ce ƙarama, ki amshi auta. Mama ce ta fito tana faɗin, "Ƙara dai kam, saboda ni da 'ya'ya yanzu sai dai naka Jamil idan ka haifa ko kuma nata." Na san halin mama, biye masa za ta yi sai ta tsokana ta. Don haka sai kawai na wuce kicin da ledar da na karɓa a hannunsa. Fruit ne sai drink masu sanyi. Na cire drinks ɗin, na ɗauki fruit ɗin, na wanke na gyara. Sannan na haɗo da drinks ɗin akan tire, na kai saman dining. Fira na isko suna yi da mama. Tana yi masa zancen aure, yana cewa ta taya shi da addu'a, Allah ya bashi ta gari. Wacce za ta kula mishi da mu ta kuma yi haƙurin zama tare da mu. Dan ba zai iya barin mai je gini a wani gurin ba mu muna nan. Mama ta ce ba komai. In dai dace da mace ta gari da za ta kula mata da shi ita, alhamdulillah. Ta yi zamanta a nan ɗin. Ni dama inda rayuwa aure zan yi na tafi gidan mijina. Kaina na ɗora a saman kafaɗar ta haɗe da cewa, "Ni fa mama ba zan yi aure ba, na fi so na ci gaba da zama tare da ke. Hakki binne ni ko na binne ki." Suka sa dariya ita da yaya Jamil, tana cewa, "Ba na fatan haka ai Janam." Na turo baki cike da shagwaba ina bubbuga kafa ta ƙasa. Ya Jamil ya buɗe baki yana kallo na kafin ya ce, "Iye, idan aka ce miki auta ki ce ba haka ba. Yanzu mama wannan abin da take miki kina wani shafa kanta. Idan ba auta ba waye zai hakan bai ci duka ba? Ayin kika ga na daina ce miki auta to a gaban ƴaƴanki ne, shi ma dan ƙasar ka faɗa hakan ne. Sai dai su ce miki momi. Allah ya yi a inda nake kwaɗayin ƙanne ba zan yadda su kira ni momi ba, sai dai ko anti. Idan ba haka ba ko na zuge wa yaro. Saboda ke zuge miki muka yi ko?" Ya Jamila ya faɗa yana kallo na. Cike da kunya na ɓoye fuskata a bayan mama ina dariya. Mama ta ce, "Ku tashi mu je mu dinner kafin a yi sallah." Cikin farin ciki da soyayya juna muka yi dinner. Muna yi muna fira gwanin sha'awa. Yadda mama ke sake mana ba za ka taɓa cewa mu ‘'ya'yanta ba ne, sai dai ko ƙannanta. Muna kammalawa ana gama kiraye-kirayen sallar isha'i. Ya Jamilu yi masallaci, mama ta wuce ɗakinta, ni kuma na fara gyara wajen da muka ci abinci. Na wanke kayan da muka ɓata sannan na wuce ɗakina na yi sallah. Bayan na gama na ɗauko littafi na duba karatun da muka yi yau. Ina gamawa na shiga wajen mama. Muka ɗan taɓa fira. Sannan ta ce na je na kwanta, tunda na ce da wuri zan fita. Ni mata sai da safe sannan na koma ɗakina na kwanta. Washe gari da ne sallah asuba ban koma na kwanta ba ganin mama a kicin. Sai da na rarraka mata ta rage aiki sannan na je na yi wanka na shiryo. Ina fitowa har mama ta haɗa min samosa da soyayyen biredi da kwai. Sai kunun aya a ɗan ƙaramin flask. Sai da na bata da cewa, "Mama, you are the best mom. Thank you so much." Na karɓa sannan na fito zan wuce. Mama ta rakona tana faɗin, "Ki kula da kanki sosai Jana. Allah ya tsare ki ya kai ki lafiya." "Amin." Na faɗa sannan na wuce. Abin mamaki, ina fitowa daga motar ya Jamil ya fito yana zaune a ciki. "Ya Jamil, ina kwana?" Na faɗa zan wuce. Ya ce, "Lafiya ƙalau Jana. Zo na sauke ki a school, zan tafi wani wuri ne. So I think hanya ɗaya ne." "Amma yaya, tare za mu tafi da Nu'aima. Saboda ki babu mota a gidanku ko? Dalla malama shigo na sauke ki, kar ki bata min lokaci." Raina ɓaci na zagaya na buɗe front seat, na zauna ina faman haɗe rai. Yayi banza da ni haɗa da motar ya ja ya bar wajen. Har cikin school ya Jamilu ya shiga da ni, ya tambaye ni inda zai ajiye ni, na nuna masa. Sannan ya parking ɗin motar na buɗe na fito. Kuɗi ya ciro gaban aljihunsa ya miƙo min yana faɗin, "Gashi, sai ki amfani da su a dawowa. Ito ce ke zancen tare za ku zo, ta jima da shigowa makarantar. Don haka sai ki mai da wukar ki sakiran." Hannu na saka na karɓi kuɗin ina yi masa godiya. Sannan ya ja motar sai ya bar wajen. Raina ne ya ɓaci sosai jin wai Nu'aima ta jima da shigowa school. Amma shine ko ta neme ni a waya ta sanar da ni. Wayata na ciro a cikin handbag da niyyar kiranta, sai ga message ɗinta na gani. Hakuri ne take ban akan yau bata samu ta fito da mota ba. Saboda ta aka fasa ma glass, Abba ya kai ta wajen gyara tun jiya. Ummi kuma ta hana ta ɗaukar tata. Shine fa da za a ajiye Nihila a school, Abba ya ce ta fito ita ma a ajiye ta. A cewa ta kira lambar ta switch off. Shine ta turo min sako don kan na ji ba daɗi. Murmushi na saki sannan na karasa shiga cikin class ɗin. Nu'aima na gani na ta taso ta rungume ni. Harara na maka mata da wasa ina cewa, "Ai ni har na yi fushi wallahi, ban ga text message ɗinki ba sai yanzu da ya Jamilu ya ajiye ni."
Ina ciro wayar zan kira ki na ga saƙonki. Ai ko da wuri na turo miki saƙon dan kar ki zauna jira na ki missing lecture. Na ajiye small box ɗin da mama ta sako min breakfast a ciki, na ɗora handbag ɗina akan table ɗin. Sannan na zauna ina cewa, "Haba, ai ko da ke ce zaki koya min dukkan abin da na yi missing a lectures ɗin. Ya garin?" Ta amsa da "Alhamdulillah." Idanuwanta na ta can ɗaya ɓangaren da tun ɗazu na ga tana kallo. Juyawa ne idan ganin ko me take kallo haka, da habba ta ji abin da na faɗa ba yanzu. Umar Faruk na hango a seat ɗin baya shi kaɗai, kamar mai tunanin wani abu. Sai ƙawayensa ‘yan mata da ke gaban seat ɗin suna fira. Ban gama ƙoƙarin tantance kallon da Nu'aima ke yi masa ba, na ji ya daka masa tsawa yana masifa. Wai surutun sa ya dame shi sai ka ce tsuntsaye. Idan ba za su yi shiru ba su tashi su fita waje. Nan kika ji tsitti sun kama kansu, sai faɗi suke, "Sorry sir," sai ka ce wani malamin su. Takaici ne ya rufe ni har ban san lokacin da na ja wani dogon tsaki ba, da sai da sautin sa ya karaɗe class ɗin. Cike da mamaki kuwa kallon sa ya koma kaina, ni ku ne tamkar ban san me yake faruwa ba, tare da juyawa abina. Shigowar da lecturer ɗin da zai ɗauke mu yayi, ita ta dakatar da faruwar duk wani abu da suke tunanin zai iya faruwa. Ni ko a jikina sai ma mai da hankalina da ne ga lecture ɗin da za a fara. Bangaren Umar Faruk kuwa, shi kansa mamaki ne ya rufe sa lokacin da ya ji sautin fita tsakin da aka yi bayan gama maganarsa. A hankali ya ɗago kai cikin ɓacin rai don ganin ko wace ce, sai dai a lokacin ne Janam ta juya. Idanuwan Na'ima da ke kansa lokacin ya saka ya yi tsammanin ita ce ta yi masa tsaki. Hakan ya saka ya riƙe fuskar ta cike da son nuna mata kuskurenta na shiga gonarsa da ta yi idan aka gama lecture. Muna gama lecture mun fito, Na'ima na amsa waya, ni kuma na yi gaba. ‘Yan matan Umar Faruk ne na ga sun zagaye ta, shi kuma ya tsaye a gabanta yana ƙare mata kallo, don ya marasa wani kalar hukunci zai yi mata. Sai da ya ja iska ya furzarsa na ya ɗago kai fuskarsa a haɗe tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Ya ce, "Ke, maimaita abin da kika yi ɗazu." Na'ima da gaba ɗaya ta kasa controlling kanta sai kallonsa take yi. Murmushi kwance akan fuskarta ta ce, "Me kenan, Umar Faruk?" Wani mugun kallo ya mata kafin ya ce, "Kar ki bari na sake maimaita kaina. Idan ba haka ba na rantse sai na saka an tozarta ki a filin makarantar nan. Da yadda gobe za ki sake kwasa idan har ban kasa da ke ba." Sai a lokacin Na'ima ta fahimci inda ya dosa. Ta buɗe baki kenan da niyyar magana, ta ji Umar Faruk ya wanka mata mari, yana faɗin, "An faɗa miki ni sa'anki ne, ina da lokacin ɓatawa za ki tsaya kina wani tunani?" Daga nan ya shiga nuna ‘yan matan yana cewa, "Ku yi mata abin da kuka san zai yi muku ciwo in aka yi muku shi a cikin makarantar nan. Idan ba haka ba wallahi ni zan yi muku shi." Yana kaiwa nan ya bar wajen ya koma can gefe, ya zauna yana kallon me za su yi mata. Ita kuma Na'ima tana dafa da kuncinta, kanta a ƙasa tana jin wata irin kunya na rufe ta. Daidai lokacin ne kuma na juyo ganin bata ƙaraso inda nake ba har lokacin. Mayafin da na hango ɗaya daga cikin 'yan matan Umar Faruk na ja, amma Na'ima bata yi yunƙurin hana ta ba. Zuciyata na tafasa, da sauri na ƙaraso wajen. Ina zuwa na tura yarinyar da ƙarfi ta faɗi tare da mayafin Na'ima ɗin da ke hannunta. Duk awanni na ɗauko mata, na yafa mata, sannan na shiga ture sauran 'yan matan da ke zagaye da ita, da kusan duk Christians ne. Cikin harshen Turanci na shiga yi musu masifa, ina cewa sun ji kunya. ‘Yar uwarsu mace suke wa haka saboda wani ƙaton banza da bai taɓa amfanar da su ba, sai dai su su amfane sa, ya lalata musu rayuwa a banza. Cikin kakkausan murya na shiga nuna su da yatsa, ina ci gaba da cewa duk wanda ya ƙara taɓa ta a cikin sai na yi reporting ɗinsa ga school authority. Daga nan na ji hannun Na'ima tamkar wata sakarya, muka nufi inda muke zama. Muna zuwa na rufe ta da masifa akan barinsa da ta yi suke ƙoƙarin ci mata zarafi a tsakiyar makaranta. Sai dai Na'ima fa ko a jikinta sai ma murmushi take yi kafin na ga idanuwanta na saukar da ƙwalla. Ta ce, "Da ce Umar Faruk zai san irin tarin soyayya da ƙaunar da nake yi masa, wallahi da ba zai ɗauki hannunsa ya mare ni ba. Da ba zai sa waɗancan karnukan su yi ƙoƙarin zubar min da mutunci ba." Dan zaro idanuwa ne ina kallon ta kafin na ce, "Me yake faɗa? Mari? Shi Umar Faruk ne mare ki? Akan me? Cewa kika kina son sa ne?" Na watso mata wayannan tambayoyin a jere ina yi mata wani irin kallo mai ban mamaki. Hannu ta saka ta share hawayen fuskar ta sannan ta ce, "Bestie, bana tunanin zai mare ni akan na ce ina son sa. Kawai dai aka sai aka samu, ya ɗauka ni ce ne masa tsaki ɗazu. Wannan ai shirme ne. Bari ni in je, idan har shi makaho ne bai san wacce yake nema ba, zan cire niqab ɗin ya gane ni da kyau. Kuma na shaida masa cewa ni ce wacce ne masa tsakin, na ga me zai iya yi." Na faɗa a fusace ina ƙoƙarin barin wajen. Ta yi saurin riƙe ni tana cewa, "Please bestie, dan Allah ki ƙyale sa. Ko ma me na ji na ɗauka in dai akan ki ne." "Wannan ba a kaina ba ne bestie, akan soyayya da yake kai." Na faɗa ina sake jin wani zafi a ƙasan zuciyata. Na'ima ta jawo ni ta zaunar da ni a kusa da ita tana cewa, "Na ji ɗin mu bashi a haka saboda soyayya ne. Ina shi kenan ko?" Takaicinta ne ya sake rufe ni. Na wuce hannuna tare da juyar da kaina gefe. Yadda nake jin tsanarsa a zuciyata ya bala'in linkuwa saboda abin da ya yi bestie na. Na kuma saka a raina in har na samu dama wallahi sai na yi masa fiye da abin da ya mata.
Ina da sanyin hali sosai, amma bana son reni, kuma na tsane sa. Ga kowa ban ɗaukar wulaƙanci, sannan bana jure ganin an wulaƙanta wani a gabana. Sai na ji tamkar zuciyata za ta fashe. Sai da Nu'aima ta yi da gaske sannan na ba abin, har muka samu muka yi breakfast, sannan muka koma class. Umar Faruk kuwa, ko da 'yan matan suka koma inda yake, kallon sa ya wulaƙance ce, "Wace ce ita din? Ina nufin wacce mai niƙab ɗin da kuka bari ta tafi da ita ba ku haɗa da ita ba." Amatul Alim Ibrahim sunanta, amma Janam ake kiranta. Ita ce da zata maka tsaki sa ba Nu'aima ba. Me? Waye Nu'aima? Wacce kama rasa? Suka bashi amsa a tare. Damn it! Ya faɗa yana sakarwa iska kulli. A take ji wani takaicin kansa ya rufe sanin hukunci a inda ba a nan ya dace ba. So sai ya ji ba daɗi a ransa, har sai da yanayinsa ya bayyanar da haka. Tsanin yarinyar da aka kira Amatul Alim ya rufe sa. Dama yana neman hanyar da zai wulaƙanta ta, saboda yadda take ɗaukar kanta tare da jin kamar ita wata ce. Ba abin da ya fi bakanta masa rai da ita sama da saka niƙab ɗin munafuncin da take yi, sai ka ce tafi kowa musulunci. Tabbas dole ya linka mata wulakancin da ya yi mata sau biyu. Bisa saka shi hukunta yarinyar mutane ba bisa laifinta ba. Da kai ya kalle su kafin ya bar wajen, su kuma suka rufa masa baya. A ranar Umar wuni yana jin ba daɗi abin da ya wani Aima. Mutum ne shi da baya shiga harkar kowa sai wanda ya shiga tasa. Gashi yau yayi abin da ya sha masa kai. Jiya ba zai iya yafe wa kansa abin da ya mata ba tare da ya roƙe ta ba. At least hakan zai sama masa nutsuwa a zuciya. Wai sai ya janyo shiga group ɗinsa na makaranta. Nan ba mai suna Na'ima kamar yadda ya ji sun faɗa ya shiga searching. Sai dai har ya gama duba contact ɗin bai samu ba. Tsaki ya ja kafin ya kira lambar cikin 'yan matansa, Felicia. Bugu ɗaya ta ɗaga, wani irin farin ciki na rufe ta. Ganin wai yau ita ce Umar Faruk ya kira. Tana ɗagawa ya ce, "Felicia, ki turo min namba wannan yarinyar ta ɗazu. Ya ma sunanta? Sanu Aima?" "Yes," ya faɗa yana kashe wayar. Felicia ta ji kamar ta fashe da kuka ko kuma kar ta tura masa lambar saboda haushin da ta ji. Sai dai ta san ko sama da ƙasa za su haɗe ba za ta iya ba. Dan bata ma isa ba. Ko minti 2 ba su ba da gama waya da Felicia, sai gashi ta turo masa lambar Na'ima. So uku yana gudu kiranta, amma sai ya ji kamar ba zai iya ba don gudun reni. Saboda yanda ya ga rawar kai ta yi wa 'yan mata yawa. Tsaki ya saki a karo na ba adadi, yana hango marin da ya sauke mata akan fuska a cikin idanuwansa. Jiya zuciyarsa na sake tabbatar masa da bai kyauta ba. Don haka cike da ƙwarin gwiwa ya sake gwada kiranta a karo na huɗu. Yana dandanan bai yi saurin rintse idanuwa. Lokacin ita kuma Na'ima na zaune tare da Nihila, tana koya mata aikin gida da aka ba su a school. Wai ta ji ta yi ƙara, ta miƙa hannu ta ɗauko tana kaiwa kunnenta, ba tare ta tsaya duba kowa ya kira ta ba. "Hello, wa ke kan layi?" Ya faɗa tamkar ba shi ya kira ta ba. Sai a lokacin Na'ima ta ciro wayar daga kunnen ta jin muryar namiji da irin tambayar da aka jefo mata. Ganin sabuwar lamba ya saka ta kamar za ta katse kiran. Sai kuma ta dakata jin an kira sunanta ta cikin wayar da wata irin murya da ta sa gaban ta faɗuwa. "Nu'aima?" aka faɗa da sigar tambaya. Tamkar tana gabansa ta shiga kaɗa kai a ɗan ruɗe. Jin muryar wanda duk inda zai shiga ba za ta taɓa manta ta ba. "Hello?" Umar Faruk ya sake faɗa. Da sauri Nu'aima tamkar wacce aka fusgo muryar ta ce, "Na'am, hello, ni ce, Nu'aima ce." Ta ƙare zancen tare da miƙewa ta bar wajen. Ni da ta bi ta da idanuwa kafin ta maido hankalinta kan aikin da take yi. A bakin gado Na'ima ta zauna tana sauraron Umar Faruk cikin wata murya mai cike da nutsuwa yana cewa, "Sunana Umar Faruk Ibrahim. Na kira ki ne na baki haƙuri akan abin da ya faru tsakanin mu ɗazu. Saboda a tsammani na ke ce kika." Da sauri Na'ima ta dakatar da shi tana cewa, "No, no, no. Ba laifi wallahi, komai ya wuce a wajena. No, I'm sorry, please. Na san na yi hurting ɗinki, so forgive me idan za ki iya." Murmushi ya ƙwace wa Na'ima, ta limshe idanuwa tana rufe su. Lokaci ɗaya ta buɗe tana jin wani sanyi da farin ciki a ranta. Shiru ta bata iya yin magana ba. Hakan shi ma bai sake cewa komai ba har na tsawon wasu mintuna. A jiya zuciya ta ja ta sauke sannan ta ce, "Shikenan, na yafe maka kuma komai ya wuce insha Allah." "Na gode," Umar Faruk ya faɗa. Daga haka ya kashe wayarsa. Sai a lokacin ya ji ya samu cikakkiyar nutsuwa da zai iya rantsawa. Yana cilli da wayar gefen gado tare da kwantawa. Nu'aima ko tana jin ya katse kiran, ta sa wata ya ƙara haɗe da yin tsalle tana farin ciki. Idanuwan da suka sauka akan Nihila da ke tsaye a bakin ƙofa, ta saka biranta a baki tana kallanta. Hannun da ta zo ta riko, ta shiga yin juyi da ita kafin ta tsaya ta ja cheeks ɗinta, tana cewa, "Mai bakutu, me yake kallo na haka? I'm so excited today. Faɗa min me yake so na baki." "Anta, kin fara soyayya ko? Allah sai na faɗa wa Ummi." Ta ji Nihila ta faɗa ba zato ba tsammani. Tana gama faɗa hakan kuma ta ruga da gudu. Aiko ta bi ta a baya tana ƙoƙarin kama ta ta ja mata kunne don bata shirya amsa tambayoyin Ummi ba.
A daren ranar tsabar farin ciki Nu'aima kasa rantsawa ta yi. Haka kuma bata iya yin haƙuri ba har sai safiya ta waye, ta labarta wa Janam abin da yake faruwa. Cikin daren misalin ƙarfe 2:30 na dare ta kira ta. Cikin magagin bacci na ɗaga, Nu'aima ta shiga bani labarin wai Umar Faruk ya kira ta yana roƙon ta yafe masa abin da ya mata. Tsaki na ji haɗe da cewa, ba ki da aikin yi Aima, sai da safe. Na kashe wayata ina juya kwanciyata tare da ci gaba da baccin da nake yi. Ina jin ta bala'in takura da ta tayar da ni akan wannan zancen banzan. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Ga sabon labarin Billy S. Fara da muka fara, wanda tashin farko da tashin hankali aka fara. Wanda har muna ganin ɗaya daga cikin jaruman da muka ji a cikin wannan labari ma an yi sanadiyyar rayuwarsa ko kuma mu ce an kashe sa. Amma me ya jawo har aka yi wannan kisan? Shin wannan sa'in san da suka yi a makaranta shine har ta kai ga hakan? Ko kuma akwai wata sarƙaƙiya da za ta ƙara faruwa a gaba da za ta kai ga ɗaukar wannan mataki da ya sa Umar cikin tsaka mai wuya? Ni dai a ganina akwai soyayya da za ta kulli tsakanin Umar da ɗaya daga cikin 'yan matan nan. Ko ƙanwa abokin faɗan nasa ko kuma budurwarsa da yake so. Ga kuwa dole a yi takun saƙa. Mu kasance da ku a ranar Asabar ɗin da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Kada ku manta, ita wannan marubuciya tana cikin kashi 5 ɗinta na farko. A yanzu ne za ku yi mata gata wajen taimaka mata da like da comment a kashi 5 ɗin nan na farko. Kuma in an zo kashi 5 ɗin ƙarshe ma ku yi mata hakan. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.